Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 23 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. A hankali take takawa kan corridor ɗin ɗakunan don sosai marbles ɗin da ke da santsi in ba ta yi taka tsantsan ba zai iya tiƙa ta da ƙasa saboda tsinin takalminta. Gyaran muryar da ta ji a bayanta ya sa ta ɗan waiga, hakan ya sa suka yi ido huɗu da Saraki da ya fito don zagayawa saboda jiya gaba ɗaya ɗaki ya wuni, shi ya sa yanzu yake buƙatar ya sha iska. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kallon shi ta ce, "Good morning, yaya." Gyaɗa mata kai ya yi alamar amsawa don yanzu kam ya sako daga fushin da yake yi, don ganin abin da ya faru jiya ya san da bai yi fushi ba da ko yaya ba zai ba ta damar kwana a wani waje ba don za ta kasance ƙarƙashin idonsa. "Ina za ki?" Garden ta faɗa. Ta ce, "Ko za mu je tare, ka ga ni kaɗai ce." Ok ya ce mata, don haka suka jera suka ci gaba da tafiya. Daɗi sosai Kisna ta ji ganin ya daina fushin da ita, haka ita ma sai ta ajiye alwashinta a gefe. A tare suka shiga elevator ɗin don yana da faɗi sosai. Hawa na uku suka sauka don akwai garden mai kyau a floor ɗin kafin ta masa jagora zuwa garden ɗin don tun shekara 2 baya ta haddace hanyar shiga cikinsa. An samu sauye-sauye a cikin wajen ma dai. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa ganin irin kallon da yake watsa mata na rashin yarda kafin ta sake ɗagowa, sai dai wannan karon idonta ya ɗan sauya launi. "Na rantse ma da Allah ban sha komai ba, sau nawa zan faɗa maka ba na shaye-shaye?" Ta ƙarashe maganar ranta na suya. A rayuwarta ta ƙi jinin shaye-shaye, shi ya sa kullum cikin yi wa Samida faɗa take yi. Ita magani ko na rashin lafiya ne in har ba kwantar da ita aka yi ba, ba ta taɓa shansa. Duk kuwa irin ciwon kan da za ta yi ko ciki sai dai a yi mata allura don magani ba ƙaramin maƙiyinta ba ne. Ɗan furzar da iska ya yi daga bakinsa kafin a hankali ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba. "To me yasa kike haɗa hanya da kika rinƙa yi jiya da na ganki? Me ya kawo haɗa hanya?" Ta ce, "Bacci ne a kaina sosai saboda na gaji sosai jiya kuma ban samu hutu ba, shi ya sa bacci ya ci ƙarfina, amma kuma a hankalina nake." "To daga ina kika fito a lokacin? Don na san ba yadda za a yi ki fito daga ɗakin ku a wannan lokacin in har kina hankalinki kamar yadda kika ce, to me za ki fita nema a lokacin nan?" Ta ce, "Ba daga ɗakinmu na fito ba, Asad ya taso ni daga ɗakinsa da na yi bacci. Yana faɗa min lokacin sallar asuba ya yi." Ta faɗa tana ɗan nuna gajiyawa cikin muryarta don wallahi ban da shi ɗin ba ta ga wanda ya isa ya tasa ta a gaba haka yana mata irin wannan tambayoyin ba. Ba tare da ta ci masa mutunci ba. Sai dai ta rasa me ya sa shi gaba ɗaya yake iya mata haka. Abin da ba ta ɗauka a wajen kowa sai shi ya mata kuma ta ɗauka ba ta damuwa. Kalli da yadda ya fushi har ta je ta ba shi haƙuri. Yana wani yaga ta, abin da ta tabbatar da wani ne sai ta ci masa mutunci lokacin, ba ta jin za ta sake kallon shi da mutunci. Sai ga shi shi ya yi, duk kuwa da ta ji haushin abin da ya mata. Amma da ya saki fushin sai ta ji za ta iya share shi, ta ce, "Na je kallon fim ɗakinsa sannan na yi bacci a nan, shi ne ya tada ni har muka haɗu." Ta faɗa da ɗan sauri ganin bai amsa bayanin da ta yi masa ba, sai ma zuba mata ido kawai da ya yi yana kallon ta wanda sai da ta gwammace da bulala ya sa ya dake ta hukuncin da yake mata da idanun shi. Ya ce, "Na fahimta.
Dama na yi tunani, sai dai bai dace ba a bisa tsarin Musulunci mace baliga ta shiga ɗakin namijin da ba muharraminta ba har ta kai irin lokacin da kika kai, saboda gudun shaiɗan. Sannan kuma mutane ma za su iya miki wani kallo na daban don ba wanda ya san dalilin zuwan ku ɗakin, kamar yadda ni kika min bayani. So please kar ki sake hakan, kin ji? A hankali ta gyaɗa masa kanta tana auna zantukansa cikin ranta. Ita ba ta ga abin wani rashin dacewa ba tunda ba wani abu suka yi ba a ɗakin. Kallo fa kawai ta yi, sai kuma bacci ya kwashe ta, ya tashe ta. To me hakan? Babu komai. Sannan mutane ma wa ta damu da shi da abin da za su ce, ita bai dame ta ba, sun daɗe ba su ce ba. Amma tun da ya ce hakan, insha Allah za ta yi ƙoƙarin dainawa, don dai ta riga ta saba ne. Zama suka ci gaba da yi a bakin swimming pool ɗin da ke cikin garden ɗin, ƙafafunta cikin ruwan, shi kuma yana kallon ruwan, ƙafarsa na tanƙwashe. Fira suke yi jefi-jefi wanda a hankali yake sako mata nasiha cikin hirar, wanda da alamu suka nuna suna tasiri a ranta. Ba su bar wajen ba sai da aka kira sallar azahar, masallacin da ke resort ɗin ya wuce bayan ya ce ta je ta yi sallah a ɗakinsu. Sallar ta yi ta zauna jiran shi kamar yadda ya ce mata. Minti 30 sai ga knocking ɗin shi, wayarta ta ɗauka ta riƙe a hannu kafin ta nufi ƙofa ta buɗe. Ɗan ja baya ya ba ta hanya ta fito, sannan suka fita daga resort ɗin zuwa parking lot. Motar ta da ke nan rufe, masu kula da wajen suka yaye musu tas, ba ko alamar datti, don da alama kullum ake buɗe ta a goge a kuma mayar a rufe. A hankali motar ke tafiya kan titin da ke wajen yayin da motar ta yi shiru, ba abin da ke tashi sai karatun Alƙur'ani, sai sautin muryarsa da ke bin karatun can ƙasa. Daga kan kujerar da take zaune take ɗan kallon shi a kaikaice cikin yanayin burgewa, don yadda bakinsa ke motsawa yana bin karatun cike da ƙwarewa ba ƙaramin burge ta ya yi ba. Da haka ya ƙarasa da ita highway mountain wajen su Mina, yana ajiye ta ya juya don sai 6 za su bar wajen, yanzu kuma ƙarfe 2. Ya kawo ta ne dama don kar ya wuce ɗakin, kawai ya wuce ɗakinsa ta tafi wajen Asad, shi ya sa ya kawo ta. Sai dai ya san ba yaron da ya gamsu sai dai ya san dai Asad ɗin ko waye oho, amma dai ya san ba yaron da ya gansu a wajen shaƙatawa ba ne har suka yi rungumi junansu. Ranar Juma'a da ta kasance farin cikin dukkan wani musulmi da ke faɗin duniya, kamar yadda yake al'ada a ƙasar Hausa, sanye kusan kowane magidanci. Tsofi da yara suke da sabon kayansu, ba wai sai lallai sabo fil ba, ba a taɓa sawa ba, a'a. Har da waɗanda ya kasance irin ƙasan akwatin nan, wato masu kyau da ba a saka su sosai, irin dai na sallah ko wani sha'ani. Falo ne mai matuƙar girma da aka ƙawata da kayan ƙawa da alatun sarauta. Matuƙar girman falon ya isa a yi bedroom biyu a cikinsa. Kai har ma da toilet inda za a zauna a tsara. Falon Mai Martaba Sarki Muhammad Hashim na biyu kenan da yake zama tare da iyalinsa gaba ɗaya dukkan ranaku irin na yau, wato Juma'a da kuma Asabar, don samar da shaƙuwa da ƙauna tsakaninsa da 'ya'yansa da ma matansa gaba ɗaya. Zaune yake kan ɗaya daga cikin manyan leather seat ɗin da suke ƙawata falon, ya hakimce cikin irin zamansa da ya kasance sabonsa, sai yau ba rawani ko wani abu da ya yi wa 'ya'yansa shamaki da kyakkyawar fuskar tashi. Asali ma sanye yake cikin baƙar jallabiyar da ta saukar masa kan dunduniyar kansa a buɗe ba ko hula, yayin da yatsan tsakiyar hannunsa na dama Ke sanye da kanta yana lazimi jefi-jefi kuma yana sauraron hirar 'ya'yansa. Gefen damansa ya kalla a natse inda Gimbiya Halimatu ke zaune, ya sakar mata tattausan murmushi. "Gimbiyar giwa, kin kuwa ji abin da 'ya'yanki ke tattaunawa a kai?" A ɗan natse ta gyara zamanta tana sake masa nata murmushin. "Na ji su sarkina, ai dama na daɗe ina faɗa maka, 'ya'yan nan naka kunyarsu da sauƙi tun bari ma wannan baban namu." Ta ƙarashe tana ɗan hararar Jamal da ke cikin 'yan uwansa biyu da suka rage a gidan. Yarima Usman da kuma Gimbiya wanda asalin sunanta Kausar. Ya ce, "Ayya mami, Allah ni ina da kunya, Allah ya sa Abi ya ji Yaya Usman ne yake magana ba ni ba ko mama?" Da sauri Rumana ta gyaɗa kanta cikin goya wa Jamal baya tana ‘yar dariya. "Sosai ma kuwa babana," ta ce, "duk laifin na wancan yaron ne, amma da ke uwarsa ba ta son laifinsa, ai ka ga mu an maƙala mana." Dariya kowa yake a falon ganin yadda Yarima Usman ke ɓata fuska, sai dai kafin ya yi magana Princess ta riga shi da sauri. "Kowa ya tsaya," ta ce, "kowa ya tsaya. Abi, kawai ka sa raba wannan gardamar, ka san na fi kowa iya raba faɗa." Da sauri Abi ya gyaɗa kansa lokacin da murmushin jin daɗi ganin haɗin kan iyalansa a fuskar shi. "Sosai ma Princess, na baki dama," ya ce, "na san kin fi kowa iya hukunci a nan, ciki kuwa har da ni." Cikin farin ciki Princess ta ƙarasa wajen Abi ta ɗan rungume shi kafin ta janye ta tsaya tana ƙarewa Usman da Jamal kallo kamar mai yin tsakani. Yayin da falon ya ɗauki shiru, kowa na jiran jin me za ta ce. Yayin da Jamal da Usman duk kowa ya yi irin nasa kalar tausayin da fuska don ta ce ba shi ba ne. Ta ce, "Ina ganin a ɗaga bikin kawai, Abi, zuwa lokacin da zan gano waye ya faɗi yadda yake son tsarin bikin ya kasance, sai a saka sabuwar rana ko?" A zabure da suka hayayyaƙo suna faɗin, "Me?" Kusan a zabure gaba ɗaya Abi da su Mami suka saka dariya. Kafin cikin dariya Princess take cewa, "Ai duk sun faɗa tun da gashi nan sun shiga tashin hankali don za a ƙara lokacin bikin." "Ya yi daidai my princess," Abi ya faɗa yana buɗe mata hannu cike da ƙaunar 'yar tasa. Da sauri ta faɗa ta rungume shi yana dafa bayanta kamar mai lallashi. Murmushi mai faɗi ne ya wanzu a saman fuskar Sarauniya Rumana, ranta ya yi fari ƙal ganin yadda mai martaba yake nuna son autarta a gaban kowa baya ko jin kunya. Sai dai farin cikinta sai ya ɗara hakan da Usman yake wannan sai farin cikinta da sai ya ɗara haka da Usman yake wannan ƙaunar, a haka ma ta ji daɗi. A hankali ta tashi daga jikin babanta ta koma kusa da Mami ta zauna kafin ta riƙo hannayen Mamin suka yi musayar murmushi a tsakaninsu. A hankali murmushin fuskar Sarauniya Rumana yake ɓacewa har ya ɓace ɓat, inda akwai abin da take jini a rayuwarta ya biyo bayan alaƙar autarta Gimbiya Halimatu. Ta rasa wani irin sakaci ta har shaƙuwa irin wannan ta shiga tsakaninsu haka, sai dai ta danganta hakan da sakewar da ta yi mata kasancewarta auta. A baya-bayan nan Allah kaɗai ya san irin ƙoƙarin da take wajen ganin ta janye 'yarta daga Halimatu, sai dai hakan ya faskara. Za ta iya cewa 'yarta ta fi sabawa da kishiyarta fiye da ita, wanda hakan ba ƙaramin ciwo yake yi mata ba. Shekaran jiya yarinyar ta dawo daga hutun dolen da ta tura ta gidan iyayenta, duk da ta samu ta raba tsakaninsu. Sai dai tana dawowa a shekaran jiya ko sashen ta bata je ba, ta wuce na Gimbiya Halima. Hakan kuwa ya ƙona ranta sosai, sai dai ita yarinya ko a jikinta.
Hira suka ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali da farin ciki, daga mai martaba har mami zukatansu na ɗauke da kewa da wani gibi, sai dai duk sun yi ƙoƙarin danne ta yadda ba wanda ya gano hakan cikin 'ya'yansu. Hira ce suke yi kan shirye-shiryen bikin su Jamal da Usman ɗin da za a yi nan da sati masu zuwa. Sati 2 kenan da saka lokacin bikin, wanda hakan an sa sati 4 kenan. Yanzu haka suna batun ginin da ake kan ƙarasawa inda amaren za su zauna ne, wanda ke cikin gidan sarautar. Haka lokaci yake wucewa, cikin lokaci ƙanƙani lokaci ya yi. Cikin hukuncin Ubangiji aka ɗaura auren Yarima Jamal Muhammad Hashim na biyu da amaryarsa Gimbiya Fadila Lamido Turaki. Yarima Usman Hashim da kuma amaryarsa Gimbiya Suleiman Ibrahim. Bidiri sosai ake sha a cikin garin Giwa da ma maƙwabtanta. Biki ne ake irin na 'ya'yan gata kuma 'ya'yan sarauta. Ba ka jin komai sai kiɗan ganguna, busar sarewa da kuma algaitu. A taƙaice dai sai da aka yi sati ana biki kafin aka kammala komai aka ɗauko amare daga nasu garuruwan. Sulaim 'yar abokin mai martaba ce ta maƙotan garinsu, wato garin Hai. Gimbiya Fadila kuwa 'yar wan Mami ce, wanda shi ne sarkin garinsu yanzu, wato masarautar Fulde. Kowace amarya sai da aka fara kai ta ga Gimbiya Halimatu kafin aka kai wa Sarauniya Rumana, sannan aka raka ta sashenta daga can. Manya-manyan sassa ne masu girma daidai gwargwado, wanda tun daga ginin za ka san mazauna cikinsa matasa ne masu ji da zamani, don duk wani kayan ƙawata gida na zamani akwai shi a dukkan fat ɗin biyu da suka kasance iri ɗaya har fenti, sai bambancin kayan ƙawar ɗaki da aka zuba wa kowacce. Sashen na kallon juna sai dai da tazara mai ɗan yawa a tsakani. Tun washegarin kawo su suka shiga gaida surukansu inda suka haɗe a nan aka gaggaisa. Sai dai a kallon farko Gimbiya Fadila ta gane Gimbiya Sulaim za ta yi jin kai da izza, don sai wani fuffuzgar kai take yi tana basarwa, wanda hakan halin uwarta ne ta ɗauke tsaf, shi ya sa sam ba su da jituwa da mami. Sai dai mama wato Gimbiya Rumana, wadda tsabar kisa da iya ƙulla tuggu ya sa jininsu ya kwanta da juna. Shi ya sa ko da batun auren da mai martaba yake wa Usman ya sake tasowa, ta zauna ta faɗakar da ɗanta irin matar da take buƙatar ya aura, wanda take ganin Sulaim ta kai duk yadda ta so, da hilla da komai da komai. Haka ta sa masa son Sulaim a ranshi, haka suka yi sa'a ita ma ta karɓe shi, wanda lokacin tuni soyayyar Jamal da Fadila ta yi nisa, sai kawai aka nema wa kowanne auren wadda ya kawo, tunda duk ba su da wani aibu. Matsayin matar wa Fadila take girmama Sulaim sosai, hakan ya sa har ta so ta raina ta, sai da mijinta ya yi jan ido tare da gargaɗin Fadilar kafin abin ya dakata, sai kuma aka koma 'yar kowa ba ruwansa da kowa, dukansu sha'anin gabansu suke, ba mai shiga harkar wani, sai ko 'yar gaisuwar da bata wani tsayi ce take shiga tsakaninsu idan sun haɗu a wajen iyayen. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam.